Masu kallon mu, sausage rolls da kuma egg cheese su ne abubuwan da za mu kawo muku a cikin shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi sausage rolls: ana buƙatar fulawa, sausage, baking powder, ƙwai, butter, yeast, sukari da kuma sinadarin ɗanɗano. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi egg cheese: ana buƙatar fulawa, ƙwai, albasa, koren tattasai, koren wake, butter, karas da kuma cheese.
To, mun ce sausage rolls da su egg cheese. Kusan ni dai kaga sunan zan ce ba wai sunan abincinmu ne na nan ba.
Eh, gaskiya ne.
Abincin 'yan wani ƙasa ne ko na mutanen ina?
Eh to, gaskiya abincin Turawa ne dai.
Eh, snacks ma tabbas abin da zan ce kenan.
Snacks ne na Turawa. Eh.
Ka ce yau turanci za mu sha kenan.
Gaskiya kam turanci za a sha shi kam.
To masha Allah.
Okay.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci, inda yanzu abin da za mu fare muku shine sausage rolls tare da bakonmu na wannan lokaci, wato Malam Abba Umar Yaro, wato Yeros Kitchen. Malam Abba, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To masu kallon mu, ga duk abubuwan da dai za mu yi amfani da su, ga shi sausage ɗin, ga kwai, ga fulawa. Yanzu Malam Abba, ko in ce Yeros Kitchen, da me za mu fara yi?
Za mu fara da zuba fulawa.
Ok. To bismillah.
Za mu
Auna kenan?
Ko ba sai ma ana ba mu juye duka?
To amma sausage ɗin ba zai mana yawa ba, sausage rolls ɗin, ka a ce na yi rowa.
Eh, gaskiya.
Tunda kaga muna da abubuwa da za mu ƙara yi kuma.
Da fulawa za mu sa mishi yeast.
Ok.
Nake tunanin ba ma buƙatar wani da yawa.
Da yawa.
Eh, kuma ba fakaɗa ta za mu ba, murji ne. Sai muna buƙatar baking powder. Ba wani da yawa ba. Sai yeast. Sannan yeast ɗin shi ma ba wani da yawa za a sa ba.
Eh,
Kawai dai ana son ya ɗan tashi kaɗan.
kaɗan.
Yawa, shi wannan in za mu kwaɓa shi, ana kwaɓa shi gishiri gishiri, zaƙi zaƙi.
Zaki Eh.
So don haka yanzu za mu sa mishi sinadarin ɗanɗano da sukari.
Sukari. To amma mutum yana so zai iya ce bari ya ɗan ƙara da ɗan gishiri, ko kuma kawai in ka sa sinadarin ɗanɗano ya wadatar?
Eh to, za ka iya ƙarawa, ya danganta da yanayin abin da kake so. In kana son, akwai ai masu son gishiri da yawa, akwai wanda already ma shi bai cin gishiri kwata kwata.
Eh. Eh, so zai iya yin kamar wannan ba sai an sa gishiri ba.
Eh, ba sai an sa gishiri ba.
Mm.
Ok, sai mu ina za mu je da wannan cokalin ne ko za ki ba mu wani?
Bari na baka wani.
Yawwa. So ni dai yadda ne amfani da shi,
Mm.
oh, kin san wani ya danganta da yadda kake son sukarinka ko kuma wannan ɗinka. Wani yana son zaƙi da yawa, wani kuma bai son zaƙi da yawa.
Eh. Eh.
So ni dai na yi muku according to my taste.
Mm.
Ban san ko kuna son wannan ba, zan dai shi according to my taste.
To yanzu tun da ka ce according to your taste, zaƙi ka sa da yawa ko kuma ɗanɗanon gishirin ne mai yawa?
Eh to, na ɗan sa zaƙi da yawa.
Ba damuwa.
So sai mu kawo ruwan zafi. Za mu kwaɓa shi da ruwan zafi saboda kin ga mun sa yeast. Yadda zai fi tashi eh.
Eh, saboda ya sa saurin tashi kenan. In ringa zubo maka ruwan kenan?
Ai ruwan kaɗan ma za mu sa, da ƙwai za mu kwaɓa shi.
Eh. To yanzu kamar haka yayi?
Sai mu fara zuba mishi ƙwai amma.
To. Bismillah.
Yawwa. Yawa, in using da hannu ko zaki ban wannan? Amma da hannu nake gani is better gaskiya.
Shine abin da zan ce kenan, tunda an tabbatar hannu a tsaftace yake a wanke kuma, to kamar da hannun zai fi.
Eh. Sai mu kawo butter tunda already a narke yake.
Eh.
Sai mu zuba shi shi ma.
Da yawa zan zubo maka ko kuma in ringa?
Ba wanda yawa ba, ke sai ki tambaya. Ki ya min shi.
In ƙara?
Eh, ƙara.
In ƙara?
Ƙara. Ƙara one spoon. Yawa. Yawa. Yanzu sai ki ɗan ruwa amma kaɗan. A hannu zaki zubo min.
Amma dai kamar da ɗan zafin sa fa har yanzu.
Yawa. Kin ga yanzu in kin sa ƙwai, fulawa ki za dai ta kwaɓu amma ba za ta yi miki danƙo ba.
Ba za ta yi danƙo ba.
So amma in kin saka ruwa shine za ki ga fulawa ta yi danƙo.
Eh.
In kin tabbatar fulawa ki ta haɗa jikinta gaba ɗaya yadda za ki iya murzawa, yadda in kin murza ba zai miki kina yi yana warwarewa ba.
Eh.
So sai ki samu murfi haka.
Eh. Eh.
Ki rufe shi ko leda ki sa shi zuwa ɗan mintuna kaɗan.
Eh. Eh.
6 to 8.
Haka minti 6 zuwa minti 8 kenan ya ɗan tashi.
Eh.
To kin ga mu ma in muka rufe shi haka ina tunanin zai yi ko?
Yawwa.
To yanzu sai me za mu yi kuma?
Yanzu kin ga tunda mun riga mun rufe shi kafin ya mintocin shi kuma wannan sausage ɗin sai mu soya shi.
Mm. Mm. Ok. To yanzu abin da za a yi, kawo ka wanko hannunka, sai na kunna shi ma yanda mai zai yi zafi.
Yawwa, sannan shi kuma man nan ba a so sai yayi zafi sosai zaki sa sausage ɗin saboda in baka ba zai ƙona miki.
Mm. Eh.
Shi kuma sausage ɗin ba a son ma kalar shi ta fita. Zaki ɗan saka shi tun man ya ɗan fara ɗan zafi zafi haka, eh, yadda yana zafi abin yana soyuwa.
Eh. Zafi zafi kaɗan dai haka. Eh. Wato kuma kusan shi ba irin suya nan da za a ce mai ɗan kaɗan ɗin nan ba ne ba.
Eh, eh, an fi son yadda zai sha gefen shi haka ba wai ɗan kaɗan ba.
Haka dai za a ɗan sa man. Eh.
So kin ga yanzu nake tunanin man ya fara zafi.
Gaskiya kamar ya ɗan fara zafin.
Sannan shi kuma sausage ɗin nan ya danganta in kina son, in kin gama, in kina son shi da za a ɗanɗano haka, kiya iya kwaɓa sinadarin ɗanɗano da ɗan mai haka sai ki shafe jikin shi da shi.
Mm. Mm. Eh, sai a shashafa a jikin shi.
Eh, in kuma ba kya son shi, kina son shi ina haka, tunda kin ga shi nama ne zalla ba wani ɗanɗano gare shi ba.
Eh. Tabbas.
Amma ban san ku amma ku me sinadarin ɗanɗanon ko kuwa yaya.
A'a. Masu kallon, abin da ya sa ba za mu yi mai sinadarin ɗanɗano ba, kaga ai kwaɓin da muka yi na fulawan mun riga mun saka sinadarin ɗanɗano.
Eh.
Kuma kaga yadda ka faɗa ɗin gaskiya bai wai irin soye ɗin nan ba.
Eh.
Amma dai kuma still dai ya ɗan nuna alamun an soya shi.
An soya shi. Shi wannan da lokacin da muka bashi ai yayi 6 minutes.
Kamar yayi ko? Ko mu ɗan bashi ya ƙara?
Ok, to shikenan. Ga waɗannan. Wannan nake tunanin ya tunda already da ruwan zafi muka kwaɓa shi.
Mm.
Sai ki ba mu board.
Ko kuma mu yi akai tunda kaga work surface ne shi ma zai mana.
Ok, to shikenan. In kin tashi sai a ɗauko wannan sai ka murza, a murza haka.
Mhm. Mm.
Yawwa. Sai ki ɗauko sausage ɗinki
Mhm.
sai ki saka shi ta haka.
Mhm.
In kin zo nan ya zama nan ya shiga, to sai ki kewayo da shi.
Mm. Eh.
Yawwa, sai mu jira su a farantin gashi. Amma shi ɗin ba wanda yawa ba.
Eh.
Yawa, yanzu da aka yi mishi haka, sai a sa shi a oven ya gasu.
To, bismillah. Ta haka za ka zira shi, yawwa. Wutan za mu sa ta sama da ƙasa kenan?
Eh, sama da ƙasa za ki sa.
Kamar minti nawa?
Mu ba shi kamar minti 15.
Okay. Yanzu shikenan, da ya gasu mun gama sausage rolls ɗinmu.
Sai a zo kuma a fara ci ba.
Tabbas. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi muku shine wannan egg cheese ɗin. Shi ma kuma ga shi na ga fulawa, ga shi kansa cheese ɗin, ga kwai, ga su koren tattasai da dai sauransu. Malam Abba, sai ka sake matsowa.
Tom.
Shi kuma yanzu da me za mu fara?
Shi ma dai yanzu, so wannan dai gaskiya ba ma buƙatar ya tashi.
Eh.
So za mu fara da suyan kayan ne ko kuma za mu fara da kwaɓin fulawa?
Duk yanda kake gani, ko suya ko kuma dai mu fara da kwaɓa fulawa musamman gama da ita.
Ok, to mu fara da kwaɓin fulawa. Yawa. Ok, to kamar da kika faɗa, shi wannan kin ga shi zaki iya using either butter ko mai.
Ko kuma mai ɗin, eh.
Eh, duk zaki iya amfani da shi, ba matsala. Amma tunda butter ne gashi, eh, sai mai amfani da shi.
Akwai butter?
Kuma shi wannan kwaɓin shi ba a buƙatar yayi wani gishiri ko zaƙi.
Yayi zaƙi.
Eh, kawai
Eh. A hakansa.
wannan zai yi gishiri.
Eh. To yanzu me zan baka?
So sai ki ba mu sinadarin ɗanɗano.
Okay. Ko mu ɗan haɗa shi da ɗan gishirin shi tunda ka ce.
Ok, eh, to kawo. Sai ki ba mu baking powder.
Ya kaɗan ita ma ko kuma da ɗan yawa kamar haka ta yi?
Eh, ƴar kaɗan. Ɗan ƙara.
Haka?
Yauwa, haka ta yi. Yauwa. Bayan mun gama, muna buƙatar ɗan abu da za mu ɗan rage fulawa saboda in za mu yi rolling. Yauwa. Shi wannan kwaɓin shi ba ma buƙatar mu sa mishi ƙwai.
Eh.
Sai ruwa.
Okay.
Ok, sai butter.
Ne matso maka da ruwan kenan.
Eh, matso min da shi.
Shi tunda muna da ruwan ɗumi za mu iya saka, kuma ruwan sanyi kake buƙata?
A'a, shi ruwan sanyi, tunda wancan ma abin da ya sa muka use ruwan ɗumi saboda yeast, eh.
Saboda mun saka yeast. Eh. Gashi kuma kaga gaskiya har ya fara haɗe jikin shi.
Eh, kin ga dama shi yasa ina ce miki wancan kwaɓin da muka sanya ruwa, kin ga ruwa shi ke sa fulawa danƙo.
Danƙo tabbas. Yanzu za mu ajiye shi don ya tashi.
Amma wannan ba wai za mu rufe shi ba ne ko dan ya tashi. Eh, kawai za mu ajiye shi ne mu soya sauran kayan.
Tunda za mu soya waɗannan kayayyakin.
Eh.
To yanzu za mu ƙara mai ne ko kuma?
Mu ɗan ƙara mai kaɗan.
To.
Man ba a son shi da yawa, ana son shi ne irin kawai.
Gashi.
Yauwa.
Bari in karɓi man tunda ka ga wannan suya za a yi kusan duk za ka ta buƙata, sai me kuma?
Ok. Sai ki yanzu za mu ɗan bari man nan ya ɗau zafi.
Ok.
Nake tunanin sai ki bani wannan
Albasa?
tattasan ne, eh.
To ga su ma ai gaba ɗaya.
Yauwa. Za mu fara sanya wannan saboda kin ga shi tattasai already ya fi albasa ƙarfi.
Eh. Yanzu ka kamar koren tattasai nan in kana so zaka iya haɗa da na wasu kalolin, ja, yellow, orange ɗin nan, ko kuma in baka samu ba ne sai ka
Eh, za ki iya haɗa shi da kaloli, amma in baki samu ba za ki iya ma da guda ɗaya, amma in kin samu kalolin ba zai fi abin sha'awa, tunda kin san shi girki wata ran ƙayatuwar kalar shi ma tana burgewa.
da guda ɗaya. Eh. Tabbas.
Yawwa. Tunda shi dama koren waken nan kamar da kuke gani dafaffe ne, koren wake shi in ka ce za ka soya shi zai ma tauri ne, amma already in ka riga ka dafa shi, to sai ka zuba.
Eh.
Kuma zai zama ma kamar zai ɗau lokaci. Kaga zai zama kamar su waɗancan sai su zo su dafe ma su bar shi.
Eh. Shi bai ida yi ba.
Tabbas.
Shi wannan karas ɗin ba ma buƙatar mu soya shi. Za mu yi amfani da shi ne tunda karas shi yana da ai laushi dama.
Mm.
Ba ma buƙatar a ci wani eh.
Tabbas, kuma dama ana iya cin sa ɗanye.
Yawwa. Sai ki bani sinadarin ɗanɗano.
Ga gishiri shi ma idan kana buƙatar shi.
Yawwa. Sai ki miƙo mana ƙwai. Yawwa, in kin kawo ƙwan sai ki sauke shi daga kan gas ɗin.
Ok, bari mu rage wuta.
Ƙwan sai ki fasa a kan shi.
Idan an tabbatar kenan kaga yana da kyau. To a kasuwanci za a samu matsala a je a fasa akan mara kyau.
Gaskiya bara gurbi ko? Eh.
So kaga aƙalla sai a ce a ringa,
Kulawa.
tabbas, ko a ringa fasa a wani abun daban, tabbas, sai kuma a saka.
Ko a ringa fasa a wani bowl ɗin daban, eh, in kin yi checking ɗin shi kin ga ba wannan. Eh. Sannan kuma hikima hakan ma kin ga ƙwan zai ji ko ina.
Eh, za a juya shi a tsanake, ba zai zama ana zubawa yana dafewa ba.
Eh. Kin san shi wata sinadarin ɗanɗano an ce in aka juya shi gaba ɗaya farkon girki dahuwa yana kashe ɗanɗanon shi, eh.
Mm, da ruwa yana kashe ɗanɗanon shi.
So ina raba shi biyu. Yawwa, yayi.
So a bar shi haka ko?
Sai ki kunna min wuta.
Ai rage ta ma nai, sai dai na ɗan ƙara maka ita.
Okay. Yawwa, sai ki ƙara miƙon mai.
Wato yana dahuwa yana soyuwa a lokaci guda kenan.
Eh. Oh my. Kin ga yanzu in kika duba a ƙasan shi ai babu wani ruwa, eh.
Babu ruwa.
In kin tabbatar yayi sai ki sauke shi.
Mm.
Yawwa, sai ki kawo fulawan nan da kika
Kwaɓa ta.
eh.
Yanzu murji kenan za a yi.
Murji za a yi. Sai ki gutsuro fulawar ki. Yawwa, ma yawwa, to yanzu da wanne zan fara, da mai cube ɗin ko kuma bari to a fara muku da mai sauƙin.
Kowanne. Mhm.
Sai ki bani wuƙa. Wannan ba zai ba nake tunanin.
Ga mai irin.
Yawwa. Kin ga sai ki bi gefen shi haka.
Mhm.
Ina tunanin haka ya ba mu cube ko?
Mhm.
Yawwa. Already dama da cheese ɗinki.
Mm.
Ga carrot.
Ga kuma karas.
Yau wannan ƙwan za ki fasa min shi guda ɗaya.
Za a kaɗa shi kenan?
Mm. Yawwa. Sai ki kwaso kayan haɗin ki.
Sai kuma a ɗauko karas ɗin shi ma.
Carrots, eh. Ana buƙatar kayan ya zamana sun cika shi.
Eh.
Sai ki kawo cheese ɗinki. Sai ki kawo ƙwan da kika kaɗa. Sai ki bi gefen da shi.
Eh.
Sai a shashafa.
Shi ƙwan fa'idar sa shi saboda in zaki rufe abin
zai zama ya kama shi kenan, ya manne shi.
Sai ki ɗago shi haka. In kin mishi haka, kin san yayi, sai ki kawo fork. Sai ki bi shi da shi. Amma irin daga ƙarshe zaki sa shi, in kin saka shi daga can kin ga zai baki kamar meat pie shi ma.
Eh.
To.
So haka za a yi ta yin shi kenan har
In irin wannan kike so.
in irin wannan za ka Kenan. Eh. Abba, kaga abin da zamu yanzu, mu duba wannan sausage. To shi ma yanzu wannan din idan za a gasa shi, ana buƙatar shi ma a saka mishi butter ne ko wani abu, ko kuma kawai sai dai a
Shi zaki sa mishi butter, amma tunda shi kin ga akwai mishi ba wani butter muka sa da yawa ba.
To gashi, bismillah.
Yawa. Amma fa sa butter kawai ɗan kaɗan ne.
Gaskiya fa yadda ka faɗa sai an yi a hankali.
Sai an yi a hankali, in ba haka ba zai zama kamar kin yi wahalar banza.
To yanzu shi ma tunda ka ga da ɗan zafin shi, ɗauko. Sai mu saka shi.
Ok, shi a sa shi. Oh, to.
Eh.
Shi ma wannan, amma shi zaki saba mishi kwai shi ma a saman shi.
Eh.
Ina kwan nan?
Maimakon butter da aka saka ma shi wancan kenan.
Eh. Shi ma ɗin zaki sa mishi butter, amma sai kin fara sa kwai. Yawwa.
To bismillah. Shi ma wutar shi sama da ƙasa? Minti kamar nawa kenan?
Ba shi nake tunanin 10 ma.
Ok, shi baya daɗewa kenan. Yanzu kenan da ya gasu mun gama egg cheese ɗin kenan.
Eh, mun gama shi.
Sai dai mu haɗu a teburin ɗanɗane.
Gaskiya.
To masha Allah. Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24 tare da ni Fatima Rabiu Gwadabe, inda kuma yau abubuwan da muka yi muku su ne ina egg, kaga ina abubuwan da muka yi muku yau su ne egg cheese da kuma sausage rolls. Ga su dai gaskiya a ido masha Allah sun yi kyau sosai. Na kasa tantance ma wanne ne ya fi kyau. Mai shi wannan egg cheese ɗin dai ko kuma sausage rolls, saboda ka gaskiya da naga an nannaɗa su ɗin sun yi kyau masha Allah.
Eh.
Yanzu kai ma za ka ɗanɗana aiko?
Eh, to.
Yanzu abin da za a yi da kaga ga wuƙa a kusa, ni dai bari na wannan ya yi kyau ne da yawa har ina jin kamar ma bana so.
Ina jin dai. Kina takaicin yanka shi.
Yauwa, irin kamar za a ɓata shi ɗin nan. Amma to dai kaga bari na fara da shi egg cheese ɗin. In kuma kai ma za ka ɗanɗana to bismillah.
To, bara dai in taya ki nima. Ya dai?
Ka sai aka ce idan ana cin abinci ba a magana. So shi ma wannan ɗin dai ina tunanin yanka zan yi. Dan na ce zan ɗauka gaba ɗaya na cinye shi, ban tunanin zai shige bakina.
Har da kan wuyan nan naki ya tsinke.
Kai nake jira ka gama haɗiye naka tukunna. Ci a hankali sai ka haɗiye sannan zan yi wata magana. Ni ai na gama, kai nake jira su wanda in ka haɗiye ka ga yadda za ka yi magana da kyau.
Na haɗi.
Masha Allah.
Ka san akwai beef sausage, akwai chicken sausage. Shi ma za a iya yi da na chicken ɗin ko kuma?
Eh, duk zaki iya, tunda already dama ai tsayin ake so kuma ya zama na nama ne. So zaki iya yin na kazan ne ko na naman kasuwan ne, eh.
Shi nama. To yanzu Malam Abba, idan yanzu kai akan haka, tunda masu kallo kun ga na ɗanɗana, shi ma ya ci, duk da dai cewa shi yayi, idan aka ce a cikin kashi 10, maki 10, maki nawa kake so a baka a wannan abin nan ɗin?
To ai kin san an ce so so ne, amma son kai yafi.
Yauwa, ka so kan naka ba damuwa.
Already. To bara na ɗauki 5.
5? Masu kallo, to tunda ya ce 5, ni na bashi 9.
Ah, to godiya nake.
Malam Abba, gaskiya girki fa yayi daɗi sosai.
To shikenan, godiya nake yi.
To Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin amin.
To kuma sai a yi sallama da masu kallon mu.
To shikenan, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin shi babban bakon namu na wannan lokaci, Malam Abba Umar Yaro, wato Yaro's Kitchen, da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin dan ganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.